Daga nasa ɓangare, babban daraktan asusun nan da ke kula da tattalin hanyoyi na kwalta a Nijar, cewa da asusun FER, ya gudanar da wani rangadi a duk faɗin ƙasar nan domin tattaunawa da ma'aikata da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa a cikin aikinsu na tattaro kuɗaɗen da ya kamata domin kula da wannan aiki. Hasali ma ya je ne domin yi musu bayani ire-iren sabbin fasahohin da za a amfani da su a nan gaba. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Asusun tattalin hanyoyi a Nijar, FER, yau da tsawon lokaci ya kafa ma kansa wani babban guri na ƙoƙarin zamanantar da fasahohinsa da kayan aikinsa da kuma tsare-tsarensa na kula da hanyoyi a ƙasar nan. Shi yasa tun a lokacin da babban darikita Kanal Musa Isa Ekizi ya kama aiki a wannan asusu na FER, to bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya shiga ka'in da na'in wajen neman hanyoyin da zai tabbatar da wannan guri ta hanyar harzuka ma'aikata da ba su goyon baya da ƙara musu ƙwarin gwiwa domin su samu su tafiyar da aikin nasu yadda ake buƙata a cikin wannan ma'aikata ta asusun FER. Hakan kuma ya ce dole tilas sai an bi ta hanyar tattaro dukkanin fasahohin da suka dace da kuɗaɗen da ya kamata da kuma ilmummukan da ya kamata a ce an baiwa ma'aikata domin ƙara musu ƙwarin gwiwar cimma waɗannan gurace-gurace da aka kafa a cikin tsarin nan na gina Nijar sabuwa da ake kira refondation a turanci. Wannan kyaukyawan niyya dai da shi babban darakta na asusun FER, cewa da Kanal Musa Isa Ekizi, ya kafa ma kansa, niyya ce wacce ta ba shi damar tattaro dukkanin waɗanda suke ma'aikata masu ƙwazo domin a tafi tare da su. Abin da ya sa kenan babban darakitan na asusun FER, cewa da Kanal Musa Isa Ekizi, ya samu kyaukyawan yabo da kuma jinjina daga magabatan ƙasa waɗanda suka bashi wannan gala tare da ƙara masa ƙwarin gwiwa domin ci gaba da wannan aiki da ya sara ma sanda. Dalilin da ya sa kenan babban darakitan ya haɗa wata muhimmiyar tawaga domin zagayawa ko ina a duk faɗin ƙasar nan a sassa daban-daban saboda canza yawu da ma'aikata da ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma fasahohin tafiyar da aikinsu a tsanake, ta yadda za a iya a cimma gurin da aka sa gaba domin biyan buƙatu daban-daban na 'yan ƙasa. Kama daga Doso zuwa Kwanni, Maraɗi, Zandar, Difa, biyowa Agadez, Tawa, Tilaberi da kuma Yamai. A duk inda wannan muhimmiyar tawaga ta FER ta zagaya, ta samu ganannaki daban-daban da magabata na bariki da kuma na gargajiya. A waɗannan ganannakin kuma, babban darakitan na FER Musa Isa Ekizi ya yi amfani da wannan dama domin yi musu fashin baki a game da dalilan da suka sa ya tayar da wannan tawaga ta zagaye da kuma manufofin da aka kafa mata. Haka zalika ya yi musu bayani akan yadda suke buƙatar su waɗannan magabata na waɗannan yankuna daban-daban su dafa ma wannan asusu na FER wajen wayar da kan al'umma domin su ma su sa hannu a cikin wannan ƙoƙari da ake yi na tattalin hanyoyinmu don kar su lalace. Haka zalika kula da su da kuma zuba kuɗaɗen da ya kamata domin zamanantar da tsare-tsare daban-daban da za su ba mu damar samun ingantattun hanyoyi a ƙasar nan. Muhimmancin abubuwan da aka tattauna a waɗannan ganannakin gabaki ɗaya da kuma manya-manyan dubarun da aka yi wa su waɗannan magabata na yankunan jihohi fashin baki a kansu, su ne suka sa ita wannan tawaga ta FER ta samu lalemar habin kyaukyawan tarbe a duk inda ta zagaya a duk faɗin ƙasa. Haka zalika ƙoƙarin da shi babban darakitan yake yi, ƙoƙari ne wanda ba shakka zai taimakawa domin a samu a cimma gaci gaci na zamanantar da tsarin kula da hanyoyinmu gabaki ɗaya, saboda tsarin ya taka rawar gani ta musamman a cikin sha'anin dawwammamen ci gaba a Nijar a fannin tattalin arziki da kuma kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa. Da wannan rangadi, ita dai wannan tawaga ta zagaya a wurare daban-daban inda ma'aikata na wannan asusu na FER suke zartar da ayyukansu a kowane lokaci, kama daga wurin da ake auna kaya da kuma wurin da ake amsar takardun hitan motoci ko kuma shigarsu a cikin garuruwa da ake kira péage da kuma pesage a turance. A duk waɗannan wuraren da ma'aikatan sun yi farin ciki matuƙa ganin babban daraktansu ya girmama su, ya karrama su, kuma ya zo har a inda suke aiki domin ganin halin da suke tafiyar da wannan aiki a ciki, saboda Tunda suke suna aiki, ba a taɓa samun wani babban darikita na asusun FER ba wanda ya taso takanas ya zagaya ya ishe su a wuraren aikinsu domin sanin halin da suke a ciki ba. Wannan shine karo na farko, dalilin da ya sa kenan suka yi masa jinjina da kuma yabo kamar haka.
Kuma yana labarin zawalwan taku. Muna muku barka da zuwa da sunan shi bisa kan tafiyar da kuke yi. Ubangiji Allah ƙara ba da sa'a, Allah kare ku, Allah ƙara ɗaukaka, Allah sa yanda aka zo na lahiya, Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya. Da sunan sarki, da sunan fada, da sunan Damagaram gaba ɗaya, muna muku godiya da wannan ziyara da aka yi babbar masarauta wannan ta nan cikin garin Damagaram wadda take cikin Jamhuriyar Nijar. Sai godiya tsakaninmu da mu da ku. Babbar kulawa ce wannan wanda aka yi. Bisa kan aikin kuma da kuke kan shi da aka zo kan shi.
A duk inda ya samu dama a tattaunawar da yake yi da ma'aikata na wannan asusu na FER, Kanal Musa Isa Ikizi, babban daraktan asusun, ya yi amfani da wannan dama domin isar ma su waɗannan ma'aikatan da gaisuwa da kuma sahihiyar godiya ta manya-manyan magabatan ƙasa baki ɗaya, tare da harzuka su da ƙara musu ƙwarin gwiwa a game da yadda suke tafiyar da wannan aiki domin a samu a ƙara tsoka arzikin wannan asusu na FER. Wannan aiki dai na wayar da kan jama'a da kuma fargar da su akan muhimmancinsa abu ne wanda yake buƙatar tsayawa tsayin daka akan adalci da kuma biyayya ga dokokin ƙasa da sanin ya kamata domin a samu a tattaro kuɗaɗen da ya kamata domin kula da hanyoyi da kuma wayar da kan jama'a waɗanda suke amfani da waɗannan hanyoyin don su ɗauki matakai na tattali da kuma kariya ga hanyoyin gabaki ɗaya. Abin da ya sa kenan wannan asusu na FER yake ci gaba da gudanar da ire-iren wannan zagaye tare da jinjina ma manya-manyan ma'aikatan da suka yi abin a zo a gani, kamar misalin a nan garin Kwanni, inda babban daraktan ya ba da wata gala ta yabo da sunan ma'aikatan FER gabaki ɗaya zuwa ga waɗannan ma'aikata na Kwanni waɗanda suka yi aiki tukuru, aiki na a zo a gani, wanda a cikin watanni 8 kacal suka tattaro kuɗaɗe a asusun FER da suka habra ma miliyar 1 na sefa. Daraktan ya ce wannan kyaukyawan misali ya isa ya zamo abin koyi ga sauran ma'aikatan FER na duk faɗin ƙasar nan kakab baki ɗaya. Wannan fasaha dai ta babban daraktan asusun FER mai kula da tattalin hanyoyi a nan ƙasar mu ta Nijar, cewa da Kanal Musa Isa Ikizi, da ya yi amfani da ita domin zagayawa a cikin jihohi guda 8 na ƙasar nan. Fasaha ce wacce ta samu karɓuwa ga magabata na bariki da kuma na gargajiya na waɗannan jihohi baki ɗaya, waɗanda suka ci alwashin cewa za su ci gaba da ba da gudunmuwa da kuma goyon baya ga wannan tsari da asusun FER ya bullo da shi. Haka zalika sun ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su fita lungu da saƙo su wayar da kan al'umma saboda 'yan Nijar kakaf na gabar da yamma, kudu da arewa su fahimci abin da ake nuhi kuma su san makama ta yadda wannan asusu na FER zai cimma gaci na babban gurin da ya kafa ma kansa na neman zamanantar da tsare-tsaren kula da tattalin hanyoyi a Nijar saboda jin daɗin rayuwar 'yan ƙasa. Mu dawo a nan Yamai domin sanar da ku cewa ƙungiyar nan ta wato Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da ci gaban ɗiya mata da ake kira UNIFEM a Turance, ta gudanar da wani taro na wayar da kan ɗiya mata, hasali ma waɗanda suke rayuwa da naƙasa, a nan babban birnin Yamai. Wayar da kai akan matsalar nan ta cutar daji da ake kira kansa a Turance. Abokiyar aikinmu Fati Bubakar Ada ta haɗa mana rahoto don jin ƙarin bayani a game da muhimmancin wannan wayar da kai kamar haka.
Watan Oktoba wata ne wanda ake wayar da kai da al'umma domin yaƙi da cutar kansa, ko mu ce cutar daji. Cutar kansa ta zamanto muguwar cuta wadda take iya nakasar da mutum. Idan wani sa'in ba a yi sa'a ba, za ta kai mutum ya rasa rayuwarsa. A dalilin haka ƙungiyoyi da ofishin ministan kiwon lahiyar ƙasar Nijar da hukumar da ke yaƙi da cutar nan ta kansa da kuma ƙungiyar nan ta ƙasashen nan na Turai suka shirya zagaye na wayar da kai da al'umma, musamman ma a ɓangaren masu fama da buƙata ta musamman. Ga dai yanda shugabar ƙungiyar mata wanda suke fama da buƙata ta musamman ta ce.
Muna godiya da wanga rana da an ka tuna wanga October Rose da an ka tuna don an san da mutane masu nakasa Su ma suna iya faruwa da wanga ciwo, kuma ya kamata mutane ne da wanda ya kamata a yi kusa da su, a yi musu bayani biskan wanga ciwo. Kuma hallo mun gode da Système de Nations Unies wanda da masu aiki wanda sun ka kawo muna wanga har da taimako sun ka kawo don mata su ta yi wajen association in na ANHL don su ci gaba da aiki, don su ma su samu incin kansu. Kuma lalle gaskiya wanga ciwo haka ne yanda an ka gaye shi. Har yanzu ma inda muke ma akwai wata personne handicapée locomotrice wanda tana cikin ciwon nan, tana tare da ciwon nan. Kuma da yawancin dai mata sun ji daɗi da wanga kira da an kai musu don a gwadi, a yi gwaji a gani ko kana da ciwo. Kuma an waye muna kai cewa wanga ciwo shi na da magani, mun ji daɗin shi sosai. In ka zo da wuri ana iya maka magani. Kuma wanga ciwo ba shine zai ce ka ce in ya same ka shi kenan ajalinka ya kai.
Idan muka muku tuni, matashin nan dai wanda ya nemi taimako bisa kan yanar gizo game da fama da matsala na cutar daji wadda take neman hallakar da idonsa ko kuma rayuwarsa gaba ɗaya. Wannan matashin dai, wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta taimaka masa inda aka yi mai tiyata. Ga dai yadda ya nuna jin daɗinsa da godiyarsa da magabatan ƙasar Nijar.
Shekara 5 nake fama da shi. Yana ƙararrami ne lokacin da ya fito. Tunda lokacin na zo inda mutane ba ma gane akwai shi, sai ina fita ga rana ne. Eh, sannan sai a ga hasken shi gare ni. Tunda a lokacin na mutane suna cewa menene ke gare ni, kuma in ce musu ban san ko menene ba. Tunda ni ban san akwai shi ba ne, sai da girma ne ina ganin shi ba ya ciwo, sai da ya girma ne yake ciwo. Farin ciki ma irin wanda ban taɓa ji ma a duniya gaskiya. Na gode sosai. Allah ya sa albarka. Allah Ubangiji saka masa da gidan aljanna. Na godiya sosai, na godiya. Tunda ban taɓa tunanin a cire mini shi sai gashi yanzu an waye gari ba ni da shi. Dole ne in yi farin ciki wanda ma ba ni tunanin irin shi saboda Allah. Ba kashe ko ƙargu na ba wallahi. Komi ba a kashe ba.
Wannan zagayen albarkacin watan Oktoba na yaƙi da cutar daji ko cutar kansa, muguwar cuta wadda take ci gaba da illatar da al'umma idan ba a ɗauki matakan gaugawa ba ko kuma garzayawa a cikin asibiti don tantance mutum yana da ita ko kuma baya da ita. A ɓangaren su kuma masu fama da buƙata ta musamman sun ce ba za a taɓa barin su baya ba, za su yi ƙoƙarin wayar da kai da 'yan uwansu.